Ilam, ka sani ya kai Jabiru, Allah tabaraka ta'ala ya halitta kamin komai da kowa hasken annabinka ya kai Jabir. Mun ga Annabi Muhammadu kenan ba mai nuna kansa bane. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Shi ce kai Jabiru, ai hasken annabinka Allah ya fara halitta, bai ce haske na ba. Allah ya yi wannan halitta a wannan lokaci ba sama, ba ƙasa, ba na rana, ba wata, ba wuta, ba ruwa, ba aljanna, ba wuta, ba mala'iki, ba rauhani, ba aljanni, ba komai, ba kowa daga Allah sai Allah. Allah tabaraka ta'ala da ya niyan ya halitta halitta don allantakar Allah, ai bai allantu ba in ba ya halitto wanda za su zo su tabbatar da allantakarsa ba. Sai ya damki wani damka cikin hasken nan nasa, ya ce ma wannan haske, ya ke wannan haske, kun abdi Muhammadin, ki zamo bawa na Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haske na Annabi Muhammadu ya ansa kira, ya shagala da bautan Allah, yana jinjina wa Allah, yana kabbara Allah, yana tasbihi a lokaci mai tsawo, tun ba a yi rana ba, ba a yi wata ba, balle a samu kwana ɗaya, kwana biyu, tun babu lokaci ba zamani. Akan haka kamusul hakikatu wa shari'a, Maulana Alhaji Ibrahim ya ke cewa huwa mukhtarul baraya qabla takwinil kiyani, barazat hadratu taha qabla takwinil makani, وله عمر طويل قبل تقدير الزمان، إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان. Shehu ya ce wai ba shi wannan annabinku, annabin Jabiru, annabin duniya da lahira, annabin mutane da aljannai, annabin halitta duka, Shehu ya ce huwa muhtarul baraya, shi Allah ya fara zaba kabla takwinil kiyan, tun ba kaunu ba halitta. Yace barazat hadratu daha, hadaran annabin nan da Allah ke mai jekas cikin natsuwa. Title annabi kenan, shi kada ke da wannan title. Barazat hadratu taha, hadaran wannan ba annabi ta yi fice kabla takwinil makani, tun ba wuri. Shi ce innani kabla baraya, sabili da aka kuka ta samu ni Ibrahim Yas na zama kabla baraya, gabanin halitta baki ɗaya, hubbuhu shugulul janani, son Annabi Muhammad shine abin da ya shagaltar da zuciyana, ban da komai, ban da ciniki, ban da kasuwanci, sai son Annabi Muhammadu. Na killace duniya na karantar da su wane Muhammadu, kamar yadda malami na Shehu Habibu ya muna zantuttuka masu tsada yanzu. Shehu Ibrahim shi ya zo ya nuna ma duniya wane ne Annabi Muhammadu. Shi yasa cika wakarsa da innani qabla al-baraya hubbuhu shughlul janani. Yayin da Allah tabaraka ta'ala yayi niyyar ya halitta halittu baki ɗaya, sai ya kasa wannan haske na Annabi Muhammadu kashi huɗu, ya ɗauki ɗaya ya halicci alkalami. Bayan haske Muhammadu, abinda halitta na biyu shine alkalami. Kaso ɗaya cikin huɗu ya ɗauki ya halicci Lawul Mahfuz.
Lauhul Mahfuz a taƙaice mu ce misalin kwamfuta da Allah ya yi muna bayaninsa, Qur'ani ya muna bayaninsa lokaci mai nisa mai tsawo. Yau Qur'ani ya gaskata inda kwamfuta ya fito muna. Ai kwaikwayo ke da Lauhul Mahfuz. Kaga farkon halitta bayan hasken annabi, na biyu alkalami, don ya karantar da mu in ba da alkalami ba rayuwa zai gurɓata. Shi yasa akan wannan gaba zan kira ɗan uwana da tsarana zuwa ƙasa gare ni mu nemi ilimi. In ba da ilimi ba, ashe Allah na karantar da mu, in ba da ilimi ba bai yi. Kamar yadda zan kirawo yannina zuwa iyayena maza da mata, don Allah, don Annabi Muhammadu, mu taimaki iya da Allah ya ba mu su gabatar da ilimi cikin lamarinsu. Ko me za su yi, kamin a ce yaro ya samu shekara 15, 18, ya zama ne ya ƙoshi da ilimi. Ilimin kuma biyu ne, min kulli zawjaini isnain. A yi ƙoƙari don Allah, don Annabi iyayenmu. Tunda Allah tabaraka ta'ala ya fara halittar alkalami, ashe karatu ne. Na biyu shine ne Allahu lahul mahfuz, kwamfuta kenan a taƙaice. Na ciko uku shi ya halicci hamalat al'arshi wal kursi, mala'iku kenan masu riƙe da al'arshi da al-kursi. Kenan an samu ilimi za a ci sarauta kenan. Ba wai shan ajiye maka kujerar sarauta ba. An samu ilimi za ka ci sarautar duniya, kai kanka za ka ci sarauta cikin zatiyar kanka, za ka ci sarauta cikin gidanka, tsakanin iyalinka, za ka control su da ilimin da Allah ya baka. To shi yasa hadisin wannan tarihin haihuwa Annabi Muhammadu, wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka mu zo maulidi kawai a mu ce maulidi ya daɗi, a abin da muka ji don Allah mu kamanta. Hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana bautan Allah, yana jinjina wa Allah. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya yi halicci sammai da ƙasai, ya halicci mala'iku, ya halicci rauhanai, ya halicci aljannai, da ya niyan ya halicci banu Adam, shi ya hori mala'iku su je su ɗebo ƙasa da za a kwaba halitta na wato kakanmu Adam. Suka sheko a gurguje, suka zo suka ɗauko ƙasa sun ka kai ma Rabbul Izza. Allah ya halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ɗauki wannan haske na Annabi ya saka cikin Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adam bayan ya tashi, Allah tabaraka ta'ala ce mala'iku su dinga mai sajada. Ba Adamu suke wa sajada ba, a'a, hasken Allah da Allah ya mai suna Muhammadu ke cikin Adamu shi suke yi wa sajada. Annabi Adamu alaihi salam suna fuskantar sa ne suna kallo yadda sarakuna na ke kallo na, haka suke yi wa Adamu sajada. Annabi Adamu alaihi salam in ya kalli idon mala'iku sai yana ganin wani haiba, yana ganin wani kwarjini, yana ganin suna kallon abin da ke yana mamakantar da su.
أدر اللهم قبره الكريم
بحرف شديد
من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أدر اللهم قبره.
Suke wa sajada ba Adamu suke wa sajada ba, a hasken Allah da ke jikin Adamu, hasken da ke da suna Muhammadu. Adamu da ya ga mala'iku suna morewa da kallon wannan haske, sai Adamu ya roki Allah, Allah ka cire wannan haske, ka kawo wannan haske inda zan dinga gani. Sai Allah tabaraka ta'ala ya hori wannan haske ta fita daga fuskar Adamu ta komo zuwa ga babban yatsa, wannan musabbaha ko sabbaba, yar nuni wanda ake kaɗa shi cikin tayyar nan na hasken ta dawo. Yasa Adamu shi ma in yana kaɗa hannunsa yana samun imdadi, yana samun bahja da kwarjini da natsuwa cikin ganin hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ya halicci Hawa'a, ya aurar da ita zuwa ga Adamu da wani sadaki. Me wannan sadaki? Malam Munkiri, lokacin ba kuɗi, ba dirhami, ba zinari, ba pound sterling, ba dollars, Ba sidi ba naira. Wani abu Adamu ya ɗauki ya ba Hauwa a sadaki? Sadakin Annabi Muhammadu. Adamu ya bukaci ya kusance ta, ta ce a'a, hatta tu'tini mahari, ba shi ka bani sadaki na. Nan kuma nuna da karatu, kanwana, kar ki yadda hannun namiji da ba muharraminki ba ne ya kai jikinki. Kina da tsada, wallahi mata kuna da tsada, musamman ƙannenmu. Kar ku yadda, kar ki fita bayan maki da babanki, wallahi sai an biya. Allah ce a bayar, darajar ku ne, ke da mijinki za ku je ku more, amma Allah ce sai an zo an durkusa gaban ubanki an roƙa. Ta kaka za ki doki kanki arha ki bayar? Ta kaka za ki yi arha haka? Adamu ya roki Allah ce sadaki da za ka yi shine ka yi salati ga masoyina Muhammadu. Wani salati, wani salati, wani salati aka yi? Ga wani abu kan matan sarki ba ido balle ta ga. Lokacin ba batun Annabi Ibrahim fa, ba batun Annabi Ibrahim sam. Isa mun zo Ƙofar Sufi, Shehu Habibu Garba Hakim ya nuna mana wannan salati. Salatul Fatihi ne. Wallahi Salatul Fatihi Adamu ya yi, ya zamo ya biya sadaki, ya biya sadakin har da ƙari. Yanzu ya muna batun ainihin darajar turare ko sabili da kwalban da yake ciki. Yasa ainihin ya biya ta, ya biya har da ƙari, alfarman haƙƙa kadirihi wa miqdarihi azim. Cikin wannan kulli an biya bukatu, duk bukatun an samu. Hawa ta zama matan aure zuwa ga Adamu alaihi salam. Ya inda Adamu ya kusance ta, sai wannan haske ya koma zuwa ga Hawa. Ta ma tana haifefeniya, hasken na tare da ita, tana haifefeniya, tagwaye tagwaye, haske na tare da, za ta haifo Shisu, shi zo shi kadai. Yana zuwa duniya shi hasken ya bace, ya koma kan Shisu alaihi salam. Yayin da Shisu ya tasa, ya samu shekara 17, zai kulle 18, sai bahja da kwarjini na Muhammadiyya fito. Adamu da ya kalle shi, ya gamshe shi da Allah. Ya kai Shisu, kar kai wasa da wannan sirri da haske da ke tare da kai, kar ka yadda ka jefa shi fashe cikin tsarkaka. A nan iyayenmu muna nasiha ga ƙannenmu in sun balaga, in kaga alaman balaga ya kai ga ɗanka, kakan kira shi kuwa? An baka kira shi, bawan Allah, amana, ku anfusakum wa ahlikum nara. In kaga alaman balaga, maza maza ka kira yaro ka mai nasiha, ya kama mutuncinsa, ya kama mutuncin iyayensa da kakanninsa, ya kama mutuncinsa, ya riƙe Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba mu yi, mu kamanta, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Ya mai nasiha, Shisu kuma Allah ya tanye shi ya riƙo. ولم يزل نور المحمدي ينتقل من الأصلاب الطاهرة إلى أرحام الزاكية الفاخرة إلى أن وصل إلى عبد الله والد الرسول صلى الله عليه وسلم.
الكريم يا الفيشني من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hasken Annabi Muhammadu ya bai gushe ba, yana fita daga tsarkaka zuwa tsarkaka har ya kai zuwa ga Abdullahi. Bai ratsa cikin zina ba, ba a yi wasanni da hasken Annabi ba. Ko mutum na niyan yayi ba zai iya yi ba, alfarman wannan haske na sirrul Muhammadiyya. Yayin da Abdullahi ya tasa cikin garin Makka, ya tashi cikin kamun kai da natsuwa da haiba da kwarjini. Yayin da balaga ya kan mai, sai matasa 'yan mata na Makka kowa na son ya kawo jiki da shi, ana ƙaunan a ɗau abota da shi, ana son a ɗauki kawance da shi. Maza da mata kowa na so ya kawo jiki ga Abdullahi. Yayin da ya ga haɗari da ke tare da masu kai kawo zuwa gare shi, Ya kai ƙara zuwa ga ubansa, ga fa abin da ke afkuwa gare ni. To ina gani daga sign har na zo an fito min baro-baro, ana neman wato in afka musu. Daga nan ubansa ya tashi neman mai mata. Allah tabaraka ta'ala zai kaddara ya samu mata, ita kuma tsarkar mace wadda take ita ma bata yi wargi da mutuncinta ba, bata yi wasanni da mutuncin iyayenta ba. Ita ce Sayyidatuna Amina alaihi salam. An ɗaura aure tsakanin Abdullahi da Amina. Amina na ba mu labari, na yi kwanciya na amarci da masoyina Abdullahi cikin watan Rajab, na ɗauki cikin wannan haske cikin watan Rajab. Na kasance wani dare ina cikin natsuwa, ina cikin jin daɗin bacci, sai na ji sallama, an sallamo mini. Zan waiwaya in duba, ga wani dattijo cikakke, ga haske, ga haiba, ga kwarjini, ga saje. Ya ce min, "Assalamu alaiki ya Amina, aminci ya tabbata gare ki ya Amina." Na ce, "Wane ne kai wannan dattijo?" Ya ce, "Ni ne Adamu, wato kakan talikai. Na zo nan baki bishara, ke kin karabonta da haihuwar fiyayyen halitta, annabin tsira da kadar rahama, annabin ƙarshen zamani, dan autan annabawa, amma shi ne shugabansu. In kin haife shi, ki mai suna Muhammadu, sabili da an yaba ma ƙarshensa." Cikin wata na biyu, Sha'abana kenan, ta ba mu labari tana cikin daɗin bacci haka ta ji sallama. Za ta waiwaya ce ta ga wani dattijo, ga haiba, ga sutura, ga kamala, ya sallama. Ta ce, "Kayewa?" Ya ce, "Ni ne Shisu alaihi salam, na zo in baki bushara kin samu ɗaukan cikin fiyayyen talikai." Amina na ba mu labari, "Na ɗauki cikin masoyina Muhammadu, ba abinda ke gwada alaman na ɗauki ciki na raunin ma da jiki da mata ke ji, da nauyin jiki da wahala da suke ji, a'a, ban ji shi ba. Ba abinda ke nuna min cewa na ɗauki cikin Annabi Muhammadu na wato al'adu da mata suka saba gani." Watannin nan da suka shige, yana kai wata na cikon 9, shine wannan wata da nake wa kaina barka, nake wa jama'a baki ɗaya barka, musamman Imamiyatul Rashidiyya, ina muku barka da watan nan na haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nake barka da dukkan garin Kumashi, bal duniya baki ɗaya, ina muku marhaba lale da watan haihuwan Annabi Muhammad. Ahmed ta ce yayin da Rabiul Awwal ya tsaya, ina cikin daɗin bacci, wani rana sai na ga wani bawan Allah ya sallama. Na ce, "Kai ne wa?" Ya ce, "Ni ne Annabi Ibrahim, na zo ne in baki bisharan haihuwar fiyayyen talikai." Abdul Muttalib, waton kakan Abdullahi, yana da wani al'ada, waton in zai je ziyaran Kaba yakan kwashi gida duka, har jinjirai da ke gida yakan bari a ɗauke su, don yana cikin ɗaiɗaiku da ke da shafin Kaba, duk su je ziyarar Kaba. Yayin da Rabiul Awwal ya kai 12, cikin wannan dare ya kwashi gida kaf su je ziyara. Ina zaune cikin gida ni kaɗai, sai na ji jikina waton ya soma sakewa. Sai na tambayi kaina, kai, me kuwa zai afku gare ni? Alhalin nan ban taɓa haihuwa ba, ban san ya ake haihuwa ba, ga mutanen gida duk sun watse. Ina wannan tunani sai na ji razana da firgita ya kama ni. Ina cikin wannan firgita da razana, yaya zan yi da kaina? Sai na ga wani haske ya fito daga wato sararin samaniya. Wasu maluma suka ce a'a, ya ratso cikin bango, wannan haske ya ratsa har cikin ɗakina.
Ina cikin wannan fargaba sai na ga wasu matattaki tsawa-tsawa su huɗu sun shigo. Suna ce mini marhaba da a ki gare ki yake Amina, barka lale da dacewa da ke zaki haifi fiyayyen tarikai Annabi Muhammadu. Da na gansu sai na ƙara razana, suka ce ni a'a, samu natsuwa. Ɗaya ta ce ni ce Hawwa'a, ɗaya ta ce ni ce Hasiya, ɗaya ta ce ni ce Maryamu uwar Annabi Isa. Mu duka nan mun zo mu tarbi haihuwan a fiyayyen halitta ne. Yayin da suka min wannan zance sai na samu natsuwa, na komo cikin hankalina. Ina cikin wannan hali Allah tabaraka ta'ala sai kwaranye min, na gama buɗar rana, na gama faɗar rana, na ga wato tuta guda uku, an kafa tuta ɗaya gabas, guda yamma, guda shi aka kafa shi kan Ka'aba. Ina cikin wannan hali sai na ga an miƙo wata dibaji daga sararin samaniya ya ratso har zuwa ga ɗakina. Sai na ga mazaje na shiga suna fita, suna barka, suna barka, suna yare daban-daban daban-daban. Ina cikin wannan hali sai na ga wani tsuntsu ya fito daga gabas ya cike duniya kaf, yana zuwa, yana zuwa, yana karatowa zuwa gare ni, yana zama ƙarami, yana zamowa ƙarami, kamin ya kai gare ni ya zamo ƙanƙani, wato ya koma kaman gogoro, ƙaramin tsuntsu. Ashe babban mala'iki ne, shi mala'ika Jibrilu ne alaihi salam.
أجل الله أكبر الكريم يا في شذي من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Aminu na ba mu labarin ina cikin ganin wa'annan abun ban mamakai sai firgitar ne ya sake dawowa, sai matan nan suka ce a'a, ki natsu, muna tare da ki. Na cikin hudun nan ita ce Maryama uwar Annabi Isa, ta ce ki karkato zuwa gare ni. Ina cikin wannan hali sai na ga an miƙo min wata gidauniya mai kyalli mai haske. Na dubi abin da ke ciki, gashi nan fari wani madara. Na kai shi baki na ji kamshi, gashi sanyi wane kankara. Amina na ba mu labari wannan abin sha na sauka ciki na sai na haifu Annabi Muhammadu.